Assalamu alaikum mai saurare, muna buƙatar ka daure ka bamu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Kuma hanyar da zaka bamu wannan ƙwarin gwiwar ita ce ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Wannan ita ce kawai ƙwarin gwiwar da muke buƙata daga wurinka, mun gode. Sannan ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu da muke tafe da su a yanzu, inda zaka ji cewar ƙungiyar AC Milan ta sanya ɗan wasan gaba na ƙungiyar Stuttgart da ke gasar Bundesliga, Serhou Guirassy, a cikin jerin 'yan wasan da take shirin saye, cewar jaridar Dello Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar na son ƙara ƙarfafa ɓangaren 'yan wasa masu kai hare-haren zura ƙwallo a watan Janairu, inda suke son nemo magajin Olivier Giroud. Ɗan wasan na ƙasar Faransa ya cika shekaru 37 a watan Satumba, amma ya kasance jigo a ƙungiyar ta AC Milan, inda ya buga wasanni 11 a gasar wasanni ta bana. Guirassy mai shekaru 27 ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba a nahiyar Turai a kakar wasa ta bana masu nuna hazaƙa, inda ya zura ƙwallaye 15 a wasanni 9 kacal da ya buga, kuma hakan ya sa ƙungiyoyi da ke wajen gasar Bundesliga suka fara nuna sha'awar ɗaukarsa. Dan wasan da Guirassy za a iya biyan kuɗin fansar kwantaraginsa da ya kai euro miliyan 17, amma an rahoto cewa Guirassy baya tunanin barin ƙungiyar ta Stuttgart har sai zuwa bazara mai zuwa, kuma ƙungiyar Milan ta yi imanin cewa za ta iya gasa da wasu ƙungiyoyi domin ɗaukar ɗan wasan. Wani rahoton kuma ya bayyana cewa ɗan wasan ƙasar Canada Jonathan David wani zaɓi ne mai yiwuwa ga ɓangaren ƙungiyar ta AC Milan, kuma ana iya samun ɗan wasan a cikin kuɗin da suka kai euro miliyan 40. Ko da yake rashin nuna hazaƙa da ɗan wasan ke baya yi na zura ƙwallaye ya sa farashin ɗan wasan ya ragu daga miliyan 60 zuwa miliyan 40. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Chelsea ta shiga cikin jerin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan gefe na ƙungiyar Napoli, Khvicha Kvaratskhelia, cewar jaridar ESPN. Rahoton ya ci gaba da cewa Manchester City, Real Madrid da Barcelona da kuma Newcastle United na daga cikin ƙungiyoyi da dama da suka fito daga nahiyar Turai da aka ruwaito suna zawarcin ɗan wasan mai shekaru 22, wanda ya zura ƙwallaye 14 sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye 17 a wasanni 43 da ya buga yayin da Napoli lashe gasar Serie A a karon farko a kakar wasannin da ta gabata. Kuma komawar Kvaratskhelia ƙungiyar Chelsea zai zama abin so sosai yayin da ƙungiyar ke zawarcin matasan 'yan wasa masu nuna hazaƙa kamar sa. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona ba ta neman maye gurbin Gavi, wanda ya ji rauni a lokacin wasan ƙasa da ƙasa, inda daraktan wasanni na kulob ɗin Deco ya yarda cewa ɗan wasan na ƙasar Spaniya ba za a iya maye gurbinsa ba. Da aka tambayi Deco game da Gavi, Deco ya gaya jaridar EFE cewa a halin yanzu Gavi shi ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne wanda ba za a iya maye gurbinsa ba, domin babu wani ɗan wasa a cikin kasuwar musayar 'yan wasa da zai iya maye gurbinsa. Kuma ba ma tattaunawa game da maye gurbin Gavi domin kuskure ne. Kuma tabbas kuskure ne a yi tunanin za mu nemo ɗan wasan da zai maye gurbinsa, domin ba za mu same shi ba, ba za mu yi hauka da raunin Gavi ba. Abin baƙin ciki ne a gare shi sannan kuma a gare mu, wato a matsayinmu na kulob, amma ba za mu sami wanda zai maye gurbinsa ba. Wani rahoto ya bayyana cewa kimanin 'yan wasa 15 ne za a iya fitar da su daga ƙungiyar Manchester United da zarar Sir Jim Ratcliffe ya zama mai hannun jari a hukumance a ƙungiyar ta Manchester United, cewar jaridar Daily Star. Rahoton ya ci gaba da cewa attajirin ɗan ƙasar Burtaniya, wanda shine shugaba na kamfanin sinadarai na Ineos, zai kashe kusan fam biliyan 1.3 don samun hannun jarin kashi 25 na ƙungiyar Manchester United, yayin da ake sa ran Jadon Sancho zai fice daga ƙungiyar da wasu daga cikin 'yan wasan da suka hada da Anthony Martial da Donny van de Beek, haɗe da manyan 'yan wasan da ƙungiyar ta ɗauka kwana-kwanan nan kamar su Raphael Varane da kuma Anthony. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid na sha'awar neman ɗan wasan Real Valladolid mai shekaru 14, Guilherme Roque, cewar jaridar The Athletic. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan na ƙasar Brazil ya ja hankalin ƙungiyoyi da dama da suka hada da ƙungiyar Paris Saint-Germain da ƙungiyar Flamengo da kuma ƙungiyar Palmeiras. Jaridar The Athletic ta ce babban jami'in leƙen asiri na Real Madrid, Juni Calafat, shine jagoran kulawa da ɗan wasan Roque, wanda tuni ɗan wasan yake da wakilai da dama waɗanda za su wakilce sa domin koma ƙungiyar ta Real Madrid. Real Madrid na da kyakkyawar alaƙa da ƙungiyar ta Valladolid domin shugaban ƙungiyar shine tsohon tauraron ƙungiyar ta Santiago Bernabeu, wato Ronaldo Nazario. Wani rahoto ya bayyana cewa ana sa ran ƙungiyar Bayern Munich za ta ba da rancen wanda zai maye gurbin Manuel Neuer, a cewar jaridar Bild.
Rahoton ya ci gaba cewa golan na ƙasar Isra'il Daniel Petres ya zo ƙungiyar ne a kan Euro miliyan 5 tare da ƙari daga ƙungiyar Maccabi a bazarar da ta gabata a matsayin magajin Manuel Neuer mai shekaru 37. Zakarun na Bundesliga wato Bayern Munich za su so tsawaita kwantaragin Sven Ulreich mai shekaru 35 bayan ƙwazon da ya nuna a lokacin da Manuel Neuer baya buga wasanni saboda rauni. Wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Arsenal na shirin tattaunawa kan batun kwantaragi da Takehiro Tomiyasu 'yan watanni kaɗan bayan sun ɗauko ɗan wasan bayan na ƙasar Japan. Mai tsaron bayan yana jan hankalin ƙungiyoyin gasar Premier League duk da kashe kusan fam miliyan 200 da Arsenal ta yi a wannan bazarar. Ma ƙungiyar Bayern Munich na zawarcin ɗan wasan mai shekaru 25. Tun lokacin rani da Jurrien Timber ya samu rauni mai muni, Tomiyasu ya zama muhimmin ɗan wasa a ƙungiyar ta Mikel Arteta. Wani rahoto ya bayyana cewa yawancin manyan ƙungiyoyin Turai suna sha'awar siyan ɗan wasan tsakiya na Monaco ɗan ƙasar Faransa Youssouf Fofana, cewar Fabrizio Romano. Kwantaragin Fofana zai ƙare ne a watan Yunin shekarar 2025, kuma ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Juventus haɗe da ƙungiyar Manchester United waɗanda ke neman maye gurbin Casemiro suna zawarcin ɗan wasan mai shekaru 24. Duk da rahotannin baya-bayan nan sun bayyana cewa ɗan wasan ba shi ne ainihin ɗan wasan da ƙungiyar Paris Saint-Germain ke zawarci ba. Wani rahoto daga ƙungiyar Chelsea ya bayyana cewa Chelsea ta shiga zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Feyenoord Santiago Gimenez, cewar jaridar Teamtalk. Kocin ƙungiyar Chelsea Mauricio Pochettino ya sanya ɗan wasan a matsayin babban burinsa, amma yana iya samun takaddama a wajen ƙungiyar Tottenham da ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar West Ham United da kuma ƙungiyar Fulham waɗanda duk ke sha'awar ɗaukar ɗan wasan. Kuma wani rahoto a baya-bayan nan ya bayyana cewa ita ma ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Real Madrid duk suna zawarcin ɗan wasan. Gimenez ya zura ƙwallaye 15 a wasanni 15 a duka gasa da ya buga wa ƙungiyar Feyenoord a kakar wasa ta bana, kuma ya ci ƙwallaye 23 a kakar wasan da ta wuce. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United ta shirya barin Casemiro ya tafi a watan Janairu akan kuɗin da suka kai darajar Euro miliyan 50, cewar jaridar Teamtalk. Ɗan wasan tsakiya na ƙasar Brazil ya yi ƙoƙarin ci gaba da zama ɗan wasan yau da kullum a kakar wasa ta bana a ƙungiyar ta Manchester United, kuma koci Erik ten Hag yana neman wanda zai maye gurbin ɗan wasan mai shekaru 31. Rahoton ya ci gaba da cewa an danganta Casemiro da komawa gasar Saudi Arabia sama da shekara guda bayan ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar Manchester United kan kuɗi fam miliyan 70 a shekarar 2022. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yanke shawarar ɗaukar ɗan wasan da yake zaman aro a ƙungiyarta daga ƙungiyar Benfica, wato Goncalo Ramos, na dindindin. Ramos da ya koma ƙungiyar Paris Saint-Germain ne a matsayin aro a kakar wasanni ta bana, kuma ɗan wasan ya zura ƙwallaye uku a wasa ɗaya da ƙasarsa Portugal, inda ya taimaka ma ƙasar tasa ta Portugal ta kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya zura ƙwallaye biyu kacal a wasanni 15 da ya buga a kakar wasa ta bana, amma hakan bai hana ƙungiyar Paris Saint-Germain bayyana cewa shi ne ɗan wasan da take son ɗauka ba. Paris Saint-Germain dai bata bayyana kuɗin da za ta biya akan ɗan wasan ba, amma rahotanni sun ce Ramos zai kai euro miliyan 80. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar Everton Dominic Calvert-Lewin yana samun zawarci daga ƙungiyar Newcastle United, a cewar jaridar Teamtalk. Ɗan wasan na ƙasar Ingila zai shiga watanni 18 na ƙarshen kwantaraginsa a watan Janairu, amma yayin da Everton ke son bashi sabuwar yarjejeniya, matsalolin kuɗi na ƙungiyar na iya hana hakan faruwa. Ƙungiyar Newcastle United na bibiyar lamarin kuma suna iya yanke shawarar ɗaukar Calvert-Lewin a lokacin bazara don haɓaka zaɓin kai hare-haren zura ƙwallo na ƙungiyar. Arsenal ma ana raɗi-raɗin cewa tana zawarcin ɗan wasan mai shekaru 26. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United ta yi bayani kan raunin Christian Eriksen da kuma Rasmus Højlund. Manchester United na ƙoƙarin samun Rasmus Højlund gabanin wasan da za su fafata a gasar Premier League a ranar Lahadi a wasan da za su kara da ƙungiyar Everton. Kocin ƙungiyar Manchester United Erik ten Hag ya tabbatar da cewa ɗan wasan gaba Rasmus Højlund zai buga wasan da za su yi da ƙungiyar Everton a gidan Everton ɗin a ranar Lahadi. Dan wasan ya fice daga filin wasa a wasan da United ta doke ƙungiyar Luton Town da ci ɗaya mai ban haushi kafin a tafi hutun rabin lokaci saboda ciwon tsoka da ya samu. Sakamakon haka, ɗan wasan mai shekaru 20, wanda ya ci ƙwallaye biyar tun bayan lokacin da ya koma Manchester United daga ƙungiyar Atalanta a watan Agusta, an tilasta masa ficewa daga cikin tawagar Denmark a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin Turai da ƙasarsa ta ƙara da tawagar ƙasar Slovenia da kuma Ireland ta Arewa. Rahoton ya ci gaba cewa a waccan sanarwar da United ta fitar a lokacin baya, United ta ce tana fatan ɗan wasan zai iya komawa cikin tawagar ƙungiyar kafin ƙarshen watan nan. United za ta buga wasa sau biyu kafin ƙarshen watan Nuwamba, inda za ta je Turkiyya don kara da ƙungiyar Galatasaray kwanaki 3 bayan karawa da za ta yi da ƙungiyar Everton. Rahoton ya ci gaba da cewa idan har Hojlund bai samu ba a ranar Lahadi, Ten Hag da alama zai yi fatan ɗan wasan ya kasance cikin yanayi mai kyau a fafatawar rukuni na gasar zakarun Turai a ƙasar Istanbul ɗin. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid ta fara sanya ido kan halin da ɗan wasan gaban Santos yake ciki, wato Marcos Leonardo. Ɗan wasan na ƙasar Brazil mai shekaru 20, Arsenal da Newcastle United na zawarcinsa kuma suna fatan ɗaukar sa zuwa gasar ta Premier League. Kuma ɗan wasan ya zura ƙwallaye 15 a wasanni 13 da ya bugawa tawagarsa ta Brazil ta 'yan ƙasa da shekaru 20. Kuma matashin ya bayyana burinsa na son taka leda a gasar Olympics ta shekarar 2024 tare da ƙasar Brazil. Wani rahoto ya bayyana cewa an bayar da rahoton cewa Arsenal suna son sayan mai tsaron gida David Raya a kan fam miliyan 27, cewar Fabrizio Romano. Rahoton ya ci gaba da cewa mai tsaron ragar ɗan ƙasar Spaniya ya rattaba hannu a matsayin aro daga ƙungiyar Brentford ta London a wannan bazarar, kuma tuni ya rattaba hannu kan kwantaragin da zai ƙare a watan Yunin shekarar 2024. Zuwan Raya dai ya sa golan ƙungiyar Arsenal Aaron Ramsdale ya samu koma baya, inda David Raya ya zama ɗan wasan da yake farawa a tawagar ta Mikel Arteta a koda yaushe. To mai saurare, duka duka labaran namu na yanzu anan za su dakata. Ka kasance da tashar Kundin Wasanni TV ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.
Wilshere looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there as well inside the box. Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it towards Welbeck. It's popping it clear and as far as Wilshere, might fall for Alexis! Arsenal are level at the Emirates Stadium here. Jack Wilshere with some terrific play. Chips the ball beyond Joe Hart. It is Arsenal 1, Manchester City 1. Wilshere has it now. Wilshere looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there as well inside the box. Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it towards Welbeck. It's popping it clear and as far as Wilshere, might fall for Alexis! What a goal! What a goal by Alexis! Arsenal! The ball will fall for Nasri. No quarter Arsenal given here at the Emirates this afternoon. It's a blood and thunder Premier League clash. There is no doubt about that. Great play from Wilshere. Now it's Ramsey looking for Wilshere inside the penalty area. Great skill. Can he finish? How about that from Jack Wilshere? Arsenal are level at the Emirates Stadium here. Jack Wilshere with some terrific play. Chips the ball beyond Joe Hart. It is Arsenal 1, Manchester City 1. Wilshere has it now. Wilshere looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there as well inside the box. Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it towards Welbeck. It's popping it clear and as far as Wilshere, might fall for Alexis! What a goal! What a goal by Alexis! Arsenal! The ball will fall for Nasri. No quarter Arsenal given here at the Emirates this afternoon. It's a blood and thunder Premier League clash. There is no doubt about that. Great play from Wilshere. Now it's Ramsey looking for Wilshere inside the penalty area. Great skill. Can he finish? How about that from Jack Wilshere? Arsenal are level at the Emirates Stadium here. Jack Wilshere with some terrific play. Chips the ball beyond Joe Hart. It is Arsenal 1, Manchester City 1. Wilshere has it now. Wilshere looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there as well inside the box. Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it towards Welbeck. It's popping it clear and as far as Wilshere, might fall for Alexis! What a goal! What a goal by Alexis! Arsenal! The ball will fall for Nasri. No quarter Arsenal given here at the Emirates this afternoon. It's a blood and thunder Premier League clash. There is no doubt about that. Great play from Wilshere.